Ba an samu wani yaro a jihar Neja ba ya fito ya ce Izala daga farko har ƙarshe kafirai ne?
Wato muna nufin su Bala Lau da Jingir da suke sa mutane suke bautan gunki, to su me hukuncin su? Yan uwa, da wannan bidiyon ne kai tsaye muke faɗa duk wani ɗan Izala mushriki ne, arne ne, kafiri ne. Ba mu da shakka akan wannan.
Ni wallahi shawarar da zan ba malaman jihar Neja, tun da shi bai yadda da zaɓe ba, shi kuma gwamnan ya san cewa ta hanyar zaɓe aka yi mai, wallahi ko dai gwamnan ya zaɓi wannan yaron kusu.
Duk surutun da wani zai yi a kanmu, shi mai surutun nan ba shi ne zai mana hisabi a lahira ba. Shi mai surutun nan bai da wuta, bai da aljanna, bai da sarari. Shi mai surutun nan wataƙila wani abu ne kawai dai bayyana a gare shi ya sani, ko ma wataƙila yaudararsa aka yi.
Al'amuran addini na ci gaba da zama abin da suka zama a faɗin Najeriya, biyo bayan rashin fahimta da ake ci gaba da samu a tsakanin malamai, ta yadda wani ɓangaren ma ke kafirta juna, da ma yadda ake mai da martani da kakkausar murya a yayin da ake yin raddi akan wata mas'ala da bata taka kara ta karya ba. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya yi takaitaccen tsokaci a kai biyo bayan kalaman matashin malami Muhammad Muhammad da yake kafirta ƙungiyoyin addinai a Najeriya, da ma wani ƙarin bayani daga bakin Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe a wata zantawa dai da gidan jaridar DW Hausa, inda yake ƙoƙarin kore zarge-zargen da wasu daga cikin al'ummar Najeriya suke musu na ƙaurace ma faɗa ma shugabanni gaskiya game da mawuyacin halin da al'umma suke ciki a wannan ƙasa.
Allah, muna tambaya ne zuwa ga wannan malami, watan Ibrahim Kaduna, akan wani bidiyo da ya yi. Yan uwa, ba ku saurara ku ji me yake cewa.
Idan ba kai bautar gunki ba da, to zaka shiga demokradiyya kai. Gunkin ƙarshen zamani, demokradiyya sanamul asri, ita ce gunkin wannan zamanin da ake bauta. Bala'i ce.
Alhamdulillah, kowa ya ji yana cewa dimokuraɗiyya ita ce gunkin ƙarshen zamani wanda ake bautawa. To malam, Allah saka alkhairi, kuma Allah ya shirye ka zuwa ga addinin musulunci. To malam, da Allah faɗa mana me hukuncin wanda ya bautawa gunki, ko kuma hukuncin wanda suke sa ake bautan gunki, ko hukuncin masu kula da gumakan da ake bautawa. Wato muna nufin su Bala Lau da Jingir da suke sa mutane suke bautan gunki, to su me hukuncin su? Yan uwa, da wannan bidiyon ne kai tsaye muke faɗa duk wani ɗan Izala mushriki ne, arne ne, kafiri ne. Ba mu da shakka akan wannan. Gashi daga cikin gidansa ake faɗa. Ɗan Izala ne fito ya faɗa bautan gunki ake. Amma abin takaici, shi ma 2027 za ka iya ganin shi ya fito bautan gunkin. Saboda tsabagen takaici. To alhamdulillah, mu Allah yana biya mana buƙatunmu, wanda ba ma so a ce a tarihi an zo an yi jihadi an kashe musulmai. To kaga alhamdulillah, yanzu za a ce idan tarihi ta zo za a ce an kashe masu bautan gunki ne. To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Saboda haka talaka kullum kai muke tausayi. Su suna bautan gunki suna samun abin duniya. Kai kuma da ake saka bautan gunkin ba abin da kake samu, kuma gashi ka fita addinin musulunci. Ba wata riba talaka kake ci. Saboda haka rahama ne mu, wallahi muna da'awa ne a matsayin ibada, kuma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba ka da tuntun mun san ku arna ne masu bautan gunki tuntuni. Sai a bi ku a bibbige ku. To amma tausayi da ƙauna na al'umma yasa ake zuwa ake wa'azi. To alhamdulillah, Allah yana ta matsa bakin suna faɗan gaskiya. To shi wannan malami yana ƙoƙari, amma da Allah ya shiryar da shi zuwa ga addinin musulunci. Saboda kar ya zama a cikin wanda Allah ke cewa kamathalil himari yahmilu asfara. Ga shi ya san abin da ake yi kuma yake shiga yake yi. To kaga wannan sai dai masa addu'a. Saboda haka wannan shine, yan uwa. Sannan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya zo a hadisin Abdullahi ibn Abasa, yake tambayan shi, kai wane ne? Sai ya ce mishi ni manzon Allah ne. Ya ce me manzo? Ya ce Allah ya aiko ni. Ya ce da me ya aiko ka? Ya ce ya aiko ni da tauhidi, kuma ya aiko ni rusa gumaka. To kun ga ta demokradiyya ta tabbata mai gunki ce. To mu kuma aikin sojojin manzon Allah ne, mu aikin manzon Allah muka zo yi. Saboda haka mu ma mun zo mu rusa demokradiyya ne, wanda mun sha faɗa. Kuma ba muna buƙatan dole sai ka zo ka bi mu ba sai mun yawa, a'a. Inda muke alhamdulillah, kawai dai wajibcin da'awa muke so mu sauke. Saboda haka wannan shine. Saboda haka demokradiyya gunki ce, manzon Allah ya zo rusa gunki, mu ma kuma abin da muka zo rusawa kenan. Ina wa'innan ƴan Dutsen Tanshi su ma masu ƙaryan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, shashashu, wanda hankali ma bai ishe su ba. Wato su sun ɗauka cewa kawai ita gunkin guda ɗaya ce, ita ce ta Tijjaniya. Ba san ga wata gunki ba wanda su ma suke yi na demokradiyya.
Saboda haka ka zo kana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wannan baka san me kake yi ba. Dan da ka san me kake yi, ba za ka tsaya kana ta tsaya a waje ɗaya ba, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ga sauran gumaka kuma kana bautawa. To yasa mu dai ɗarika da su wayancan 'yan salafiyya da izala da ɗarika da duk wani ɗan dimokuraɗiyya, mu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Shi yasa ban ga hayaniyan da kuke yi ba. To alhamdulillah, yanzu ma sun fara haɗa kai. To za ga ɗan ɗarika ya je wajen ɗan izala, ɗan izala ya je wajen ɗan ɗarika, ana rungume rungume. To alhamdulillah, gwara ku haɗa kan. Gwara ku haɗa kan ku ɗan samu ɗan abin duniya, ku zama zaman lafiya a nan duniya, ku je lahira ku shiga wutar jahannama. Gwara ku yi haka. Amma ka zo kana sukan ɗan ɗarika, yanzu lokaci ya wuce. Ko ka zo kana sukan ɗan shi'a, lokaci ya wuce. Ko ka zo kana sukan izala, lokaci ya wuce. Saboda dukan ku mushrikai ne. Da ɗan ƙungiya da wanda ba ruwan shi ƙungiya, duk mushrikai ne, arna ne gabaki ɗayan ku. Saboda bautan gunki kuke yi. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo rusa kenan. Tsaya ku ji kuma wanda ƴan ba ƙungiya daga bakin malamin ku, ku ji me yake faɗa, me yake cewa, me ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ko PDP. Wai manzo Allah ke gaya shi ba ƙarshe ta jahili ne. Ta jahili ne, bai sani. Ya janye? To. To amma dama me kashi wannan magana layinsa ne har ya kawo manzon Allah? Ka san waye manzon Allah? Ka san me ya zo yi? Ka san me manzon Allah ya zo yi? Ina da manzon Allah da wannan tsari na kafirci na demokradiyya? Shi ne ya zo rusa demokradiyya. Ko ba shi ya rusa ba? Manzon Allah ba abin da ya zo rusa demokradiyya.
To mai hankali da ya ji. Yanzu dai mutum ba dabba ba, malamin ka yana zaune ya ce me ruwan Allah da demokradiyya, to kai me ya haɗa ka da demokradiyya? Me ruwan manzon Allah da demokradiyya? Kai me ya haɗa ka da ita? In dai ba dabba ba. Kuma kana zaune malamin yake cewa manzon Allah ya zo rusa demokradiyya ne, to kai uban me ka zo yi? Kai kuma ka zo ƙarfafa ta ko? Ka zo ƙarfafa ta a shiga a gyara, a ba su sojoji, a ba su 'yan sanda, a shiga a gyara abin da manzon Allah ya zo rusawa, abin da aka ce ba ruwan manzon Allah da shi, to kai uban me kake a ciki? In ba dabba ba, jaki, jahili. Wai mutanen ba su da tunani ne? An shafa tunanin ku ne ga baki ɗaya? Malam ya zauna, malamin ku ya zauna a gaban ku ya ce manzon Allah ba ruwan shi demokradiyya, manzon Allah ya zo rusa demokradiyya, amma kuma da yake shashasha ne, dabba ne kai, jahili ne, ko kuma an zo ana maka maganar demokradiyya ka zo kana cewa wai ma a zo a yi muƙabala, da yake jaki ne, jahili, dabba. Muƙabala ka fara da malamin ka, fara malamin ka raddi. Tun ga shi ya ce manzon Allah ya zo rusa demokradiyya ne, mu ma mun ce mun zo rusa ta, ba mu za ka fara raddi ba, malamin ka za ka fara raddi. Mushrikan banza, ku zo kuna ta ɓata lokacin ku. Haba. Shi yasa da Allah ku daina raba kan iyaye da yaransu da Allah, da sunan wani salafiya ko izala ko ɗarika. Da Allah duk mushrikai ne ku. Ku tsaya can ku cigaba da shirkan ku, zauna lafiya. Shi yafi muku alkhairi. A ce manzo Allah ba ruwan shi da abu, to kai me ya haɗa ka da abu ne? A ce manzo Allah ya zo yaƙan abu, kai kuma me ka tsaya kana yi? Saboda haka mu abin da muka zo yi kenan. Yawwa, muna da'awa ne babin sauke wajibi da ke kanmu da kuma tausayi da muke wa wannan al'umma. Saboda haka wannan shi ne. Saboda haka da Allah malam ya ba mu amsa. Ya ba mu amsa. Ya ba mu amsa. Su waye hukunci mai bauta wa gunki? Me hukunci kuma mai ƙarfafa abin da manzo Allah ya zo rusawa?
Sanan to Allah ya yi mu a wata ƙasa da ake barbaza roman demokaradiyya. Ko kuwa? Yana daga cikin ita fa'idar demokaradiyya. Fa'ida za mu ce ne ko me za mu faɗa? Ko matsalolinta? Ka gani? Shi ne barin kowa ya abin da ya ga dama. Ko? Yanzu kwanan nan ba an samu wani yaro a jihar Neja ba ya fito ya ce izala daga farko har ƙarshe kafirai ne? Ni wallahi shawarar da zan ba malaman jihar Neja, tun da shi bai yadda da zaɓe ba, shi kuma gwamnan ya san cewa ta hanyar zaɓe aka yi mai, wallahi ko dai gwamnan ya zaɓi wannan yaron ko su. In dai addini ya dame su, shi ba zaɓe yake ba, kai zaɓenka ake yi. Ya zo ya ce bai yadda da wannan ba, mai mayi kafiri ne. Ya ayyana wata ƙungiya daga alifin ɗinta zuwa ya'un ɗinta, sannan ku kuma ku zura wa gwamnan ido kuna kallon shi. Ai wala ba gwamnan da zai mana haka in dai muna da mutane da muka isa mu sa su yi zaɓe ko kasi. Wallahi sai ka gane cewa muna da tasiri gurin zaɓe. Saboda haka ya rage wa malaman jihar Neja su zura ido Su bar abin ya tafi a haka, wannan matsalar su ce. Amma ba yadda za a zurawa abu haka kawai ya ci gaba da tafiya a haka. Ka gani?
Ga kuma takaitacciyar firar da gidan jarida na DW Hausa suka yi da sakataren ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, kamar zarge-zargen da wasu daga cikin al'ummar Najeriya suke yi musu na cewa ba sa faɗa ma shugabanni gaskiya a wannan ƙasa ta mu Najeriya.
To akan wannan ne wasu suke cewa suna zargin malamai wani lokacin kukan yi shiru idan aka yi wani abu na nau'i na zalunci ko cin hanci, ba sa jin ana huɗuba mai zafi akan shugabanni yadda za su iya samar da irin ruwa irin wannan da sauransu. Kamar me zaka ce ga matasan musulmai da suke ganin malamai sun fi karkata kan abin duniya, sun kuma daina yin raddi, wato huɗuba mai zafi ga shugabanni don su yi abin da ya kamata?
Wato ƙarancin fahimta ne da kuma hamasa irin ta matasa. Ita shari'ar musulunci tana da ƙa'idoji da ta saka wajen yi wa shugabanni wa'azi. Idan shugaba ya buɗe ƙofa, za ku iya zuwa ku same shi, ku yi masa wa'azi, ku gaya masa duk abin da za ku iya gaya mashi. Baya halatta ku ɗauko abin da za ku gaya mashi nan ya zama na akan mimbari nan ne za ku zo ku gaya mashi. A'a, sai ku nemi izinin ku gan shi, ku je ku gaya mashi. Ya yi aiki da shi, bai yi aiki da shi ba, shi da Ubangiji shi. Ku kun sauke nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora muku. Na'am, ai kan mimbarin ma an faɗa wasu mimbarori ne ba a yi maganganu akan shugabanni a ƙasashenmu ba. Nawa ne cikin shugabannin ke aiki da maganganun da ake gaya musu? Kamar yadda za ka ga cewa idan ka je ka gaya wa shugaban, ai ba zai amfani ba. To haka kan mimbarin ma dan ka faɗa ba lallai ne amfani ba. A irin taurin kunne da muka sani da shugabanninmu a ƙasashen Afirka suke ci. To amma kai abin da yake kanka shine ka yi amfani da mai shari'a ta ce, mai Allah Maɗaukakin Sarki ɗora maka.
Amma malam, abin da
Amma idan shugaba ya kulle ƙofa, ba yadda za ku iya ganin shi ku gaya mashi, ku isar masa da saƙon Ubangiji. To nan ba ku da zaɓi. Dole duk wata hanya da za ku yi amfani da ita domin saƙon ya isa kunnen shi, ko da ko irin waɗannan mimbarorin ne, za ku isar akan wannan mimbarorin. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, ni ban gamsu cewa a Najeriya wai malamai ba sa faɗin laifukan gwamnati a masallaci.
Wasu matasa suna cewa a baya sun ji su Malam Kabir Gombe suna huɗuba mai zafi sosai haka, a yanzu kuma a baya bayan nan an daina jin su Malam Kabir Gombe suna huɗuba mai zafi.
Ban san yaushe ne bayan ba.
Kamar lokacin Goodluck.
In ka ɗauki misali lokacin da abin da Goodluck Ebele Jonathan ke shugaban Najeriya, shi ma ba daga hawan shi ne malamai suka fara yin zafi a kan shi ba. Shi ma sai da wasu abubuwa suka zo suka ci suka ƙi cinyewa, a lokacin ne malamai suka yi zafi a kan shi. Sannan abu na biyu, in ka bincika sai ka samu yana da alaƙa da ya kulle ƙofar da babu yadda malaman za su iya isa inda yake so isar masa da gaske. Zan ɗauki misali kamar ni da kuma maluman da na sani. Ban san wani malami cikin maluman da dai mu muke da alaƙa da su ba, da Goodluck ya yadda ya buɗe masa ƙofa ya iya isuwa inda yake har ya masa nasiha ko ya masa wa'azi. Wataƙila fastoci suna samun wannan damar ta zama da shi. Amma dai maluman musulunci, ni dai ina cikin waɗanda har ya hau har ya sauka, daidai da rana ɗaya, in dai ba a talabijin zan gan shi, wataƙila sai dai gan shi a posta. Amma bai miƙa buɗe ƙofa ko miƙa ƙanƙanta da maluma za su iya isa su yi mishi nasiha. To daga lokacin da shugaba ya kulle ƙofarsa, ba yadda za a yi maluma sai su mishi nasiha. Shari'a musulunci ta yarda duk zafin da za ku je ku ɗauka a kansa akan mimbari, ku je ku ɗauka, in so jami'an tsaro su kai mishi. Amma matuƙar ya buɗe ƙofa ya ce ku zo ku gaya min na yarda, to musulunci bai yarda ka je ka zama da shi baka gaya mashi ba, ka ce kai akan mimbari za ka je ka tallata shi.
Amma kamar shugabannin yanzu misali, kuna iya kaiwa gare su ɗin tunda suna buɗe muku ƙofa, ku gaya musu zahirin abin da ɓacin rai da mutane suke ciki ba tare da ɓoye musu halin da ake ciki kamar yadda wasu suke zargi?
Kamar yanzu shugabanni na yanzu, gaskiyar magana ba zan iya cewa ƙofar su a buɗe take gaba ɗaya ba kamar shugaban ƙasa, amma dai na san muƙarrabansa da waɗanda suke kusa da shi suna buɗe ƙofofinsu a samu daman abin da isar masu akan su je su isar masa. Kuma shi yasa za ka ji yawan maganganun da malamai ke yi akan gwamnatin nan akan mimbari ya fi yawa ƙwarai da gaske akan maganganun da malamai ke yi akan gwamnatin da ta gabata. Ni wannan gwamnatin da ta yanzu ta mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, idan mutum ya ce malamai ba sa hawa kan mimbari su yi magana akan shi, ina ganin bai yi wa malamai adalci ba.
Domin na san duk muhimman matsalolin da suka taso a Najeriya, babu wanda malamai ba su yi magana akan mimbarin ba kuma suka nemi ganin shi, kuma suka samu ganin shi su ƙara gaya mashi. Ni na san abubuwa da dama manya-manya sun taso a cikin wannan ƙasa, malamai ne suka tsaya tsayuwar daka. Lokacin da aka taso ana maganar rigima ta zanga-zanga na end of bad governance, malamai sun yi ido huɗu da shi, sun nemi ganin shi kuma sun gaya mashi. Kuma malaman sun faɗa akan mimbarori da ba mu san iyakarsu ba na cewa ga halin talakawa ke ciki, dole gwamnati ta ɗauki mataki, me za ta yi ta warware musu. Na san an zo da matsala ta rigimar Nijar da za a je a kai yaƙi akan mutanen Nijar da ba su yi musu gani ba. Na san malamai babu irin abin da ba su faɗa akan mimbarori ba. Kuma mu ba wasu nake magana akai ba. Bayan sun faɗi duk abin da ya kamata su faɗa mimbarorin kuma su tsaya nan ba, sai da suka samu neman ganin shi kuma suka gaya mashi. Na san an zo da maganar GLTBQ ne ko wani abu mai kama da haka.
Samowa.
Samowa. Ita ma malamai babu abin da ba mu faɗa akan mimbarori ba. Ƙarshe ko muka sake kiran taro wajen malami 300, aka ce a je a same shi kuma a isar masa da saƙon. Idan ka lura ma, abin da zai baka tausayi shine sanda malaman suka je suka isar da saƙon da zamanin maganar Nijar ɗin da zuwan da suka aka maganar Samowa ɗin, sai da aka samu waɗanda suka zarge su da suka je ɗin a kuɗi aka ba su karɓo suka dawo. Kenan yanzu malami ma ya ce bari in je in ga shugabannin mu musu nasiha, har yanzu ya ƙara jefa rigima ne tsakaninsa da wa? Da talakawa.
To malam, kamar waɗannan zarge-zargen ku malamai idan kuka ji ana yin su, ya kuke ji?
To ai mu abin da muka sani, Allah madaukakin sarki abin da ya faɗa mana shine: ya allazina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Baka zama cikin waɗanda Allah yake son su suke son Allah sai ya zama akan abin da ya shafi addini baka tsoron zargin mai zargi. Mu ba ma sa lissafin surutun da wani zai yi a kanmu saboda dalilai da yawa. Daga cikin dalilan kuma shine duk surutun da wani zai yi a kanmu, shi mai surutun nan ba shine zai mana hisabi a lahira ba. Shi mai surutun nan bai da wuta, bai da aljanna, bai da sirari. Shi mai surutun nan wataƙila wani abu ne kawai dai bayyana a gare shi ya sani, ko ma wataƙila da sa aka yi bai san menene haƙiƙanin alaƙar mu tsakaninmu da Ubangijinmu. Shi wannan wanda ya sani shine Allah maɗaukakin sarki. Shi muke so ya ga abin da muke yi, ya fahimci abin da muke yi, wato ya ga abin da muke yi cewa muna yin abin da ya kamata, shi zai saka mana, shi zai azabtar da mu mun yi abin da ba daidai ba. To kaga Allah maɗaukakin sarki shi muke so ya san wannan. Shi kuma Allah ya san wannan, ya fahimci wannan tun kamin ma ya halicce mu. Saboda haka kenan hankalinmu zai ba mu natsuwa da kwanciyar hankali. Abu na biyu, dokoki da shari'a ta saka mana, mu ga shin mun bi wa'annan dokoki ko bi wa'annan dokoki ba. Matuƙar mun bi wa'annan dokoki, ba za mu damu da surutun wanda ya jahilci dokokin ba. Dama aikinmu ne mu karantar da shi, mu ilmantar da shi. Sai mu ɗauki duk surutu da zai yi da abin da zai yi yana cikin babin bai gane ba, bai fahimta ba. Mu dai mu ci gaba da ƙoƙarin fahimtar da su. In Allah madaukakin sarki ya sa suka fahimta, alhamdulillah, haka muke so. In ba su fahimta ba kuma, dama makullin zuciyarsu da ake buɗewa fahimta ta shiga ba hannun mu yake ba, a hannun Ubangiji yake. Shi yasa Allah ya kira kansa da muqallibul qulub.
Menene wanda tabbaci zaka bai wa jama'a, tunda dai kuna cewa kuna iyakar bakin ƙoƙari wurin isar da ɓacin rai da ma dai zarge-zarge na rashin aikata ba daidai ba da ake gwamnati ga shugabanni?
Eh, farko dai a fahimci wani abu, ba malamai ne kaɗai Allah ya ɗora wa nauyin isar wa shugabanni da damuwar talakawa. A'a, duk wanda ya samu dama Allah madaukakin sarki ya ɗora masa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi. Duk wanda ya ga abin ƙi a cikin ku, ko malami ko ba malami ba, in zai iya canja da hannunsa. Idan doka ba ta hannunsa da ba zai iya canjawa da hannunsa ba, to ya canja da harshensa. Idan ba hanyar da zai iya bi ya isar ya canja abin da harshensa, to ya ƙi abin a cikin zuciyarsa. Wa'annan matakai Allah ya ɗora su ne akan kowa gwargwadon iyawarsa. Saboda haka a gaya wa gwamnati gaskiya cewa ana cikin matsala kaza, ana kaza, mutane sun ɗauka wannan kamar malamai ne Allah ya turo domin su yi wannan.